Wasu 'yan bindiga a jihar Sokoto sun sace ɗaliban makarantar allo da dama a jihar. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace wasu ɗaliban makarantar allo, wato almajirai, a wani ƙauye da ake kira Gidan Bakuso a jihar Sokoto da ke Najeriya. Wannan kuma na zuwa ne ranar da gwamnatin jihar ke ƙaddamar da yaye jami'an bayar da tsaro ga al'umma da ta horas. Lamarin rashin tsaro a Najeriya na ci gaba da yin kwan gaba kwan baya, domin matakan da ake ɗauka sun kasa hana 'yan bindiga aika-aikarsu. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, a daidai lokacin da gwamnatin jihar ke ƙaddamar da jami'an tsaron al'umma, 'yan bindiga ne suka kutsa kai cikin wani gari da ake kira Gidan Bakuso a ƙaramar hukumar Gada da ke gabashin jihar, suka sace wasu ɗaliban makarantar allo, wato almajirai, da adadinsu bai kai ga 15 ba. Liman Abubakar, wanda shi ne malamin makarantar allon da aka sace almajiran, ya ce 'yan bindigar sun shigo ne cikin tsakiyar gari, sun kamo wata mata, sai suka biyo ta wajen makarantar inda almajiransa suka ji kukan wannan mata da suka kamo. Ya ce ɗaliban nasu suna da yawa, sai suka tashi suka yi ta shiga cikin ɗakunansu, yayin da 'yan bindigar suka tusa ƙeyar wasu daga dama daga cikin almajiran. Kazalika, ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin, Kabiru Dauda, ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ya ce ana kan ƙoƙarin ɗaukar matakan da suka dace don ganin wannan matsalar da makamantarta duk ta kawo ƙarshe a faɗin jihar. Duk a rana ɗaya, 'yan bindiga sun kai wani hari a ƙaramar hukumar Isa, inda suka kashe wasu mutane, ciki har da hakimin ƙauyen. Wakilin al'ummar a majalisar dokoki ta jiha, Habibu Halilu Maɗaci, ya ce 'yan ta'addar suna cin karensu babu babbaka ne saboda jami'an da aka tura su fatattake su ba su samu damar iya kawar da su ba. Da yake gwamnatin Sokoto ta bi sahun takwarorinta kamar jihar Katsina da Zamfara wajen samar da jami'an tsaron al'umma, ɗan majalisar jihar ya ce akwai buƙatar a yi da gaske. A yayin da haɗa wannan rahoto dai, gwamnonin jihohin Kebbi, Zamfara, Katsina, Bauchi da tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan tsaro, Janar Ali Gusau mai ritaya, suna a Sokoto domin ƙaddamar da jami'an tsaron al'umma, kuma washegarin daren ranar ne 'yan bindiga suka yi wannan aika-aikar. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abu. Ubangiji ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kan mu, amin summa amin.